Dakarun Operation Haɗin Kai sun ƙara zafafa hararansu wanda suke kaiwa mayaƙan Boko Haram game da ISWAP a jihar Borno, wanda ya haifar da gagarumin nasara yaki da ta'addanci a jihar. A cewar wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar haɗin gwiwa da ke yankin Arewa maso Gabas, Laftanar Kanar Sani Uba ya fitar, ya bayyana cewa dakarun sun tilasta wa 'yan ta'adda 11 da su miƙa wuya a yankin Azir da Wajiroko. A baya ma dai rundunar ta kai farmaki a yankin Bulagalda, inda suka lalata sansanonin 'yan ta'adda tare da rusa musu mafaka da dama. Haka kuma, bisa sahihan bayanai na leken asiri, dakarun sun fafata da mayaƙan JAS game da ISWAP a tsakanin ƙauyukan Sojiri da Kaimla, inda suka kashe akalla 'yan ta'adda takwas. An kuma kama wasu mutane biyu da ake zargin samar da kayayyakin aiki ga 'yan ta'adda a karamar hukumar Gubio. Rundunar sojin Najeriya ta jaddada ƙudurinta na dawo da zaman lafiya a arewa maso gabas, tare da yin kira ga al'umma da su ci gaba da bada sahihan bayanai domin taimaka musu a yaki da ta'addanci a jihar. Ƙarshen rahoton kenan, Umar Abdullahi, FVM Hausa International.